Masu kallon shirin Ina Muka Dosa a ko'ina kuke a faɗin duniya, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin na Ina Muka Dosa a talabijin ta Muhasa da gidan rediyon Muhasa. A rediyo muna mita 92.3 zangon FM, a talabijin muna mita 170 a manhajar Star Times. Sannan ana iya kama mu a Nicom Sat, wato free to air, don a ga irin abubuwan da muke gabatarwa a wannan shiri na Ina Muka Dosa, wanda kan zo muku da zummar wato bajewa a faifai dukkan lamura ko kuma muhimman batutuwa da muke kawo muku a wannan shiri, tare da zakakuran masu yin fashin baki da nazari na al'amuran da aka bujuro da su din. Sannan kuma a cikin shirin, idan an natsa, ana ba ku dama ku shigo ta hanyar bugo waya domin ku ba da gudunmawa kamar yadda aka saba. To kafin a ji abin da za mu tattauna, sunana Halliru Gwangwazo, kuma muna tare da abokan gabatarwa ta a kowane lokaci. Daga can dama ta nesa akwai matashi na matasa, kamar yadda ake masa kirari, kuma mai tashi, wato Muhammad Awal Suleiman.
Baba Daro, barkanmu da yamma, da sauran iyayena a wannan zaure masu kallon shirin Ina Muka Dosa, barkanmu da yamma da sauraro. Amma ka riƙa cewa abokan zama da ɗan zama.
Ai duk tafiyan mu Duk abokan tattauna ne gabaki ɗaya, ko ɗa ko jika ko kaka, duk abokan gabatarwa ne.
Akwai abokan zama, akwai ɗan zama.
Halan wasalan Hamisu Isa Sharifai, a ɗan jarida, ɗan gwagwarmaya, a malamin asibiti, a tsohon edita na mujallar nan da ta riƙa ratsa ko ina da ko ina a Najeriya da ƙasashen Afirka, wato Hotline ta yayan Hassan Sani Kwantagora. Allah kara masa lafiya. A barka da isuwa.
To masu kallo da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Mahasa Radio, da wannan fili namu Ina Muka Dosa, barka mu da Rediyo da talabijin.
Da talabijin kuma. Yawwa. A Malam Bello Sani Galadanci, tsohon manajan labarai da al'amuran yau da kullum, dan jarida wanda bai gaji ba, har yanzu yana ba da gudunmuwa.
Da Sauraron mu ne muku fatan alheri, kuma Malam Hallaru, Allah taimaka.
Amin amin. A Bello Sani Galadanci, a Kano an yi mana kirari jalla babbar Hausa, tumbin giwa maganin mai haɗama. Aka ce gari ma in ba Kano ba to dajin Allah ne. Mun yi fice a fagen siyasa, mun yi fice a fagen mulki da sha'anin mulki, sannan kuma ga kasuwanci, ga kuma karɓar baƙi. Shi yasa ma Kano ta bunƙasa, ta tumbatsa, ta cika, kuma kowa yana mararin ya shigo Kano daga ko ina yake a duniya. Ba kuma tun yanzu ba, tun lokacin da muke huɗa da Larabawa, har muka zo Tura suka shigo mu, har kuma wannan zamani da al'amura daban-daban suka bijiro a rayuwar al'ummar jihar Kano. An san mu musamman a fagen siyasa idan aka tuna da su marigayi Malam Aminu Kano da irin gwagwarmayar da suka yi, su Malam Mudi Sipikin, su Abba Mai Kwaru, daga baya kuma 'ya'yansu irin su Muhammadu Abubakar Rimi, ha gangaro irin su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da su Ganduje da su babanmu Malam Aminu Bashir Wali, Allah ya kara musu lafiya. Abin da ya sa na yi wannan magana shine yau za mu tattauna batu ne na harshe, furici, kalamai da ake shiga gidajen rediyo da talabijin ana yi da sunan siyasa ko yada an gizo ko kwarzanta iyayen gida ko kuma manufofi na gwamnati da kuma hamayya da duk ake shiga a cikin gidajen rediyo. Kano al'amarinta na wannan fuska ya fara zama wani daban ba yadda aka san shi tsawon shekaru da suka gabata ba. Da duk wanda zai koyi siyasa Kano yake zuwa.
Wanda zai koyi yadda za a yi magana a rediyo game da siyasa, Kano yake zuwa. Amma daga baya sai abubuwa suka zo suka kurkuce, aka samu waɗansu sababbin rukunin jama'a da suke ganin su shiga rediyo wata dama ce su ci mutunci, su keta haddi, su kuma yi ƙage, su yarfe, su ci zarafin mutane masu mutunci da sauran al'ummar ƙasa da talakawa. To shi yasa ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano, haɗin gwiwa da hukumar nan da ke sa ido a kanmu, wato mu ma'aikatan gidajen talabijin da rediyo, da kuma haɗin gwiwa da wato masu yin magana a kafafen yaɗa labarai waɗanda ake kira 'yan baka ko sojojin baka ko 'yan gwagwarmaya, amma mu a nan gidan mu raɗa musu sabon suna, wato sinadarin siyasar zamani. Aka haɗu aka gayyaci ƙwararru masana daga jami'o'i, daga ɓangaren shari'a da lauyoyi da tsofaffin ma'aikata a gidajen rediyo, talabijin, wanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, kuma yau ɗin ma suna nan suna ba da gudunmuwa. Aka haɗu ga baki ɗaya aka yi taro na yini 2 domin tabbatar da an tsara wani sabon manhaja, hanyar da za a riƙa bi ana tabbatar da cewa ya ake shiga rediyo a maganar siyasa. To wani al'amari ne ya kawo mu wata gaba da aka fito da wata sanarwa, aka ce gwamnatin jihar Kano za ta hana yin maganganun siyasa a kafafen yaɗa labarai. To mu mun halarci wannan taro. Ni ina cikin wanda suka wakilci Mahasa Rediyo da Talabijin a wannan bita, kuma ba sau ɗaya ba sau biyu ba, saboda gab da ƙaramar sallah a cikin azumi an yi irin wannan taro wanda NBC ta shirya shi. Ma'aikatar yaɗa labarai ta je, mu daga gidajen rediyo da talabijin mun je, da ni da shugaba ta Hajiya Aisha ta Sule da sauran ma'aikata, mu muka wakilci wannan gida. Wannan na kwanan nan kuma mun je da ni da Abdullahi Musa Huguma da sauran abokan aiki irin Sawa Abubakar Sadiq, muka wakilci wannan gida. An yi wannan taro an gama. A wannan taro aka yadda da murya ɗaya cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da za a daƙile yin maganganu waɗanda za su iya kawo tunziri ko kuma su kawo cin mutunci ko cin zarafi ko kuma yarfe ko ƙage shine a daina yin shirye-shiryen siyasa kai tsaye. Shirye-shiryen siyasa kai tsaye, mu dama a Mahasa ba ma yin su kai tsaye. In ka ga mun yi abu kai tsaye wanda yake da ɗan jibi ko ya yake da siyasa, to watakila gwamna ne zai yi wani taro babba a gidan gwamnati, muna da wakili, kaga dole za mu sa shi kai tsaye. Kuma an san gwamna ba zai buɗe baki ya faɗi abubuwan da za su tunzura jama'a ko ya ci zarafin mutum ko ya yarfa ko ya kage ba. Ko kuma wani ɗan majalisa ya samu wata dama zai tallafa mutanensa da jari, shi ma an je irin wannan taro maganganun an fi mai da hankali akan abin da ya tara mutane a wannan wuri. Amma shirye-shiryen siyasa da muke a nan gida, dama sai an ɗauka, an tace, an bi duk dokokin da NBC ta shimfiɗa da kuma sauran dokoki na tsarin mulkin ƙasa sannan ake sa su. To yau wannan shine abin da za mu baje koli mu tattauna. Ga mu duk 'yan jarida ne a kewaye da ni, da haka babu wani bako a cikin wannan al'amari. Zan fara da Malam Hamisu Isa Sharifai. Ya kake ganin wannan yunkuri na jihar Kano na ƙoƙarin tsaftace yadda muke magana ta siyasa a gidajen rediyo da talabijin?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, shi harkar siyasa da jarida tare suke, ba su taɓa rabuwa ba, kuma ba za su rabu ba.
Masha Allah.
Amma ita jarida tana da sharaɗi da ƙa'ida. Ita kuma siyasa kamar wato ba ta da wani tsari, ba ta da manufa irin wadda muke yi. Harigido ake yi. To kaga idan ba a yi a hankali ba, sai a zo a shiga matsalar da ike sai a haifi ɗa mara ido. Na sani a aikin jarida nan muna da dokoki, muna da sharaɗi da ƙa'ida wanda 'yan jarida su suka zauna suka rubuta shi, wanda kai a zamanka na ɗan jarida dole ne ka yi amfani da wannan. Idan ba ka yi amfani da su ba, ka zo ka yi ɓanɓarma, ka ɓata wani suna a rubuce, kamar a jaridu kenan, newspaper da magazine, ko kuma a rediyo ka zo ka buɗe baki ka ɓanɓarma, to ka yi sedition, ka ci mutuncin wani, ko kuma ka haɗa husuma a cikin mutane. To wannan akwai ƙa'idoji da shari'a take bi a kansu. Shi yasa duk abin da za ka yi a jarida dole ya kasance kana da shaidar da take nuna abin da ka faɗa gaskiya ne. Domin in abin da ka faɗa ya tabbata ƙarya, kai wani yarfa ko ƙage, to fa ka ga a nan ka kwana a ciki, ba yadda za ka fita. Amma in gaskiya ka faɗa kuma za ka iya tabbatar da ita a kotu, to lalle duk zafin abin nan ba yadda za a yi, tunda gaskiya ce ka faɗa.
Shi aikin jarida aiki ne da ake yin sa domin a ilmantar da mutane, a sanar da su abin da ba su sani ba, a nusar da su abin da ka hango a zaman ka na ma'aikacin jarida, ka nuna mutane waɗanda ba su da wannan damar. Saboda kai kana zaune a nan, wannan ya kawo nasa, wancan ya kawo nasa, kai kuma ka haɗa ka yi tunani a kansu. To abin da za ka fitar ya fi wanda shi yana can yana aikinsa ne, ba da lokacin da waɗannan abubuwa da zai waɗannan abubuwan, kuma babu wannan damar a wajensa. Saboda waɗansu labarai ba mu muke zama mu ƙirƙire su ba, su suke kawo kansu da kansu wajenmu ko. To wannan abin da yake ta faruwa a baya shine yadda ake sa mutane su zo gidan rediyo ko gidan talabijin, su zo su ci mutunci, su yi maganganu na ƙarya, na rashin hankali, na jahilci, na abin da ba a yi ba su ce an yi, abin da aka yi su ƙaryata su ce ba a yi ba. Wannan mun sani ana biyan mutane kuɗi su zo su yi irin wannan. An yi a gabanmu mun gani. Kuma ɗaya daga cikin abin da yake damun wato jaridunmu a nan, waɗanda har irin waɗannan mutane suka samu kafa suka shigo suke nema su gurɓata aikin jarida, shine mu Allah ya sa idan an maka abu sai a ce ka yi haƙuri ko ka ce Allah ya isa. To da ana hukunta irin mutanen da suke yin ɓamɓarma a rediyo da talabijin da jaridu, watakila da ba a kawo wannan yanayin ba, yadda wani kawai zai zo ice ga abokin hamayya ta, je ka ci mu mutuncinsa, ga naira 5,000, 10,000, 20,000. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda akwai sunaye da wani ƙungiyoyi da aka yi ta yi waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, kuma har ma suka zama kamar waɗansu su ma masana ne akan irin wannan tsarin, wanda ya zo ya haifar da matsala irin wannan mara daɗi. Na san dai kamar mutum biyu ko uku da aka yi wa hukunci akan irin wannan. To amma duk da haka wannan guda ukun da aka yi bai isa ya taka mutane birki ko kuma ya nusar da su ba. Tunda irin wannan magana da mutum zai zo shi ba zuwa ya karanta jarida ba, shi ba tsayawa ya yi aikin ya koya a kan abin ba. To kaga akwai haɗari. Haɗarin hawa biyu: ka ruɗi mutane, ka gaya musu ƙarya, su zo suna tunanin abin da ba haka yake ba, sannan kuma ya ɓata wa 'yan jaridan irin mu suna. To wannan abin yana da muhimmanci, sai dai dole sai taka tsantsan, saboda irin waɗannan abubuwan kaifi biyu ne da su. Garin neman gira sai a zo a rasa ido. Shi 'yancin nan na faɗar albarkacin baki wanda jarida take amfani da shi, shi ne fa cikakken 'yanci wanda yake samarwa da siyasar ita kanta a mata alƙibla, kuma a riƙa taka mata birki in ta shiga wani azarbaɓi. Sannan kuma da wannan ɗin aka dogara a ciyar da mutane gaba, domin ta hanyar sanar da su irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a al'umma da nuna musu hanya, shine yake kawo ci gaba da fahimtar juna.
To bari mu je ga Malam Bello Sani Galadanci, daga NTA zuwa CTV zuwa wurare da dama, da kuma har yanzu Allah ya baka da lanka da lafiya kake cewa ba da gudunmawa a wannan harka ta yaɗa labarai da faɗakarwa da ilmantarwa.
zuwa wurare da
Kana ganin cewa ka lura an sauɗe hanya a 'yan shekarun nan game da ake amfani da shirye-shiryen siyasa a gidajen rediyo, musamman idan aka yi la'akari da matsayin Kano a matsayin madubin siyasar Najeriya?
A sosai ma.
Na'am.
Halar ai ka karanta, na karanta, Abdulkarim ya karanta, Awal ya karanta, Sidi ya karanta. Gwamnatin demokaradiyya da ta ansa sunanta, inda ta ansa sunanta, to ana cewa za ta yi tare nan tare can na aikin wata jarida ko wata kafa yada labarai, to wannan gwamnatin gara ma ta sauka. A taƙaice abin da nake nuna shine magana ka kange nan ko ka gange can, to kana ma yin wannan yunkurin kana cewa amma daina demokaradiyya kenan, domin dan juma ne da dan jummai. Yancin faɗin albarkacin baki tare yake tafiya da yancin walawa da matsawa da cakuɗa da mutane na ƙasashe daban-daban, na addinai daban, na ƙabilu daban, na sashe daban. A Malam Bahaushe Sharu yake cewa tun gini ko?
Turan zane.
Wannan shakkiyancin ai ya jima da faruwa. Kaga fa zan iya tunawa daga kamar shekarar 2011, kewayowar dawo Kwankwaso, kewayowa na biyu, manyan Kano daga kowace jam'iyya ko ta gidajen yada labarai da aka sani, rediyo, mujalloli, jaridu, talbijin, Ko kuma ta wannan abar da zamani ya kawo daga baya.
Social media.
Ba waɗanda ba jam'iyyar da iyayenta ba a ci mata mutunci ba a nan Kano. Ka zo ka ɗora sirarara ɗin nan akai. Ya ci mutuncin Malam Shekarau, ya ci mutuncin Kwankwaso, ya ci mutuncin Ganduje. Ba mu san yadda za su karke da Abba ba, Allah kiyaye. Amma kuma kaga baya yi wa shugabanninsa na can jiharsa. Haka dai mutane suke faɗa, ai ɗan Kahutu ne. Kahutu kana wuce Gwarzanan za ka tarar da ita. Mu dawo kan layi. A Kano ne kawai mutum zai je saboda dokokin ƙasar nan, daga sannan aka fara gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu, kai har ma na gwamnatin, aka fito da abin da ake kira commercialization. Shi kenan, Awal Muhammad Awal Suleiman zai zo ya biya minti 60, minti 30, ya baje hajarsa, ya faɗi abin da yake so. Sai mutane suka ɗauka ai dan ya biya kuɗin wannan rabin sa'a ɗin ko sa'a guda ɗin, shikenan ya samu lasin da inshora ya ci mutuncin kowa, ko da ko meye dirin wannan ake so a ce mutuncin. Mutane sun jahilci wannan. To alhamdulillah, yanzu magana ake ta kawo gyara ko? Shi wannan yunkurin kawo gyaran, in za mu yi adalci, ai a baya bayan nan akwai ɗan uwanmu ɗan jarida wanda muna alfahari da shi, da shi da marigayi Ujudud Sharif abokinmu, su ne 'yan jarida dai masu ansa sunan 'yan jarida waɗanda aka ba dama su riƙe mukami na kwamishinan yaɗa labarai, Kwamarin Muhammad Garba da marigayi Ujudud Sharif. Muhammad Garba ba ma yin taron 'yan sojojin baka a ladabtar da su, a gaya musu furici da za su riƙa yi ba. Kwamfuta kwamfuta da irin wannan abu ta alfarma aka rarraba musu. Kai sai da ka sani, mun je an yi wannan kashi ɗaya ɗaya bara wancan, an yi kashi na biyu a Tahir. Bawan Allah da ya bar ofis kwanan nan, kanin kaɗan tiye, shi ma ya kwatanta nasa. To gwamnati sai ki fara gaya kanki gaskiya. Ai gwamnati da ya gwamnati ce ba ci gaba ba ne, ko Muhammad Garba ne, ko ɗan tiye ne, ko wayya ne. Yanzu magana ita ce wannan gyaran da aka ɗauko za a yi. Ai da an yi misalai, an biyo wannan hanyar. Yanzu abin da yake bayyana a ƙasa shine har yanzu gyaran nan bai yiwu ba. To gyara inda zai yiwu shine idan na shiga wata kafa na ci mutuncin mutane, an rabu da ni, amma in Awwal ya yi koyaya, ido yana kansa. Ka gane abin da nake nufi? Ai rashin adalci.
Doka ta zama ta taɓa kowa.
Doka ta zama ta taɓa kowa, to shine za ta yi tasiri. Wannan abu da gwamnati take yi, ta yi shi, ta bi shi sannu a hankali. Amma magana kawai ka wani mafarki ko wata iska za ta hure maka kunne ka ce wai ga abin da kafofin yaɗa labarai za su riƙa faɗa ko ga wanda ba za su faɗa ba, har a naɗa duniya, wannan ina tabbatarwa ba zai yiwu ba. Kwalele kwalele ba za ta yiwu ba, ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Abin da zai faru shine Halliru ya san daidai a matsayinsa na mai faɗakarwa, ɗan jarida wanda ya samu horo, ya samu ilimi a kan sana'arsa. Halliru ya san daidai, Sharif ya san daidai. To shugabanni a kowane matsayi, wannan duk cikinmu bai daidai ɗin nan ba, yadda shi CD ke faɗa, me yasa ba za a ladabtar da shi ba? In ana ladabtarwa, wannan halin a riƙa cewa ai wane yayi magana, to ba kamar irin yadda jami'an tsaro suke gaya mana a majalisar nan ba ne, yaro ya yi taɓar gaza, ya je ko ya kashe wani ko ya ji masa rauni, amma under 24 hours kaji an ce wani wai yayi waya ko wani yayi waya Abuja, an tafi da su Abuja. A nan Kano me yasa ba za a bincika ba? Amma an tafi da shi Abuja, yaya bayan kwana 2, kwana 3 muka gan shi? Magana dai ita ce, duk abin da yake ba daidai ba a daina. Kuma ke gwamnati, ai waɗannan abubuwan ma akwai instruments da yawa a ma'aikatar yaɗa labarai. Ni na san su, ba kuma kwanan nan aka fara su ba, tun daga zamanin su Malam Sambadi Muhammad, Chief Information Officer na farko na jihar Kano, wanda suka taho daga Kaduna. Akwai ministerial committee wanda yake hada mai girma permanent secretary da commissioner da shugabannin kafofin yada labaran nan, tun ba su yawa ba har suka zo suka yawa. Sannan kuma akwai editorial committee na ka haɗa director of information. Yanzu a ministry ban san directors ko nawa bane, na san suna da yawa. Akwai director public enlightenment, akwai director information, akwai director internal affairs, akwai director research, planning and statistics. To kaga duk waɗannan suna cikin management.
Akwai DAX.
Da DAC, kaga ka tafi biyar ma. To sai ka zo kai musu kara, su ma su zauna da editoci ko kuma manajojin labarai. Yanzu a Kano, Haluru, ka tafi da gidan rediyo, ka tafi wajen 30 ko a kirgata dai ta kwanaki wajen 30 ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
To saboda haka, Malam Awalu.
Mai girma director information ko wanda aka zaɓa cikin daraktocin ya riƙa zama da waɗannan manajoji ko editocin mujalloli da jaridun nan da manajojin labarai na gidajen rediyo da talabijin ɗin. Wannan kwamitin suna nan, farfaɗo da shi za a yi. Kwanan baya da azumin nan, sannan ya ƙungiyar mu ta 'yan jaridu ta gayyace mu shan ruwa, shi ma kwamarai waya ɗin wannan kwamishina na yanzu ai ya ce ya ƙaddamar da wani kwamiti da ake kiransa Ministerial Council na yadda za a gwaggwabo da aikin jarida. To duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne na alheri. Kuma ni ina so shi kansa mai girma kwamishina, kuma wannan abin ni na nuna masa ma ni da shi tun kafin azumi, na gaya masa gwamnatin nan ta Abba Kabir Yusuf, waɗansu abubuwan akwai hanyoyin ma da za a bi, ba sai an yi fito na fito ba. Gwamnati ta daina barazanta mutane. Shi ɗan adam yana so a yi mishi lallami. Idan ba civil society ba ne fa nan, ko civil society ne sai in ce maka to daga yau na daina ƙungiya. Wani abun sai ka yi shi ta lallami, abin da ka bi shi ta lallami sai ka samu biyan buƙata. Amma kai fito na fito, mutumin Kano shi ba wanda zai koya masa fanaki. In ya ce baya yin abu, baya yi. Saboda haka lalami ke gwamnati in kina ji a riƙa bin wasu abubuwan. Bello Sani, Halliru Adamu, lokaci kaza da aka samu lokaci kaza matsala kaza da 'yan jarida, ba da kai aka yi wa Rimi shari ya ce ba zai ga ƙungiyar 'yan jaridu ba. Daga bayan Rimin da mu da shi muka gane, yau fa shekara 40 da wani abu.
Lokacin Kwakwata yana shugaban NUJ.
I daga baya su kansu da Mamun Babu Ahmed yayin mu, Allah ji kare, suka je ranar yayi azumi aka ba shi a nan Aka kitsa sharrin.
John Danjuma Bagudu shi ya shiga tsakani.
Shi Rimi bai ce ba zai koyi ce, "Ah, ni ma fa na aikin jarida, ya zan ce ban gan ku ba?" To me ya janwo wannan lalama?
Awal Muhammad Suleiman, kai ne matashi tsakanin waɗannan dattawan 'yan jarida da dama kana kiransu iyaye. To an ce in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sau. Masu shiga gidajen rediyo su yi magana siyasa, ai idan suka zo akwai masu ɗaukar maganarsu a na'ura. Me wace irin gudunmawa waɗanne ya kamata su taka wajen tabbatar da cewa magana da bata dace ba bata fita a gidajen rediyo da sunan siyasa ba?
Wato zan ce kusan tun da nake zama a majalisi ni ban taba zama in ji kamar ina makaranta ba kamar yau.
Kamar yau, masha Allah.
Alai Sharifai ya yi maganganu waɗanda in aka ce a zauna a je jami'a a nemo malamai, sai ka ga an ɗauki lokaci, an kashe kuɗaɗe da yawa, ba a samu irin maganganun da ya ba. Alai Bello Sani kusan maganar da ya rufe da ita, da ya ce ya kamata editoci su sani cewa aikinsu ne gyaran irin waɗannan. Ai ya gama da maganar. Maganar gaskiya shine a Kano in ka bar ni da a cikin magana na so in ce muku aikin jaridar da aka yi da a Kano yanzu ba ita ake yi ba. Ashe kun sani. Da edita ya san cewa zai zauna ya dubi labari sadara sadara, zai saurari murya, to wallahi yanzu ba a yi. Ban sani ba, wayewa ce ta matasa ta fita dattawa, ko ƙwarewa a aiki ne, ko kuma a'a an yi maga me zai faru shi yasa suke haka, Allahu ya alamu. To amma magana gaskiya a nan ita ce, ina ganin abin da Ali Bello Sani ya faɗa shine gwamnati ta taimaka ta wannan ɓangaren laliman, ya zama cewa editocin nan da waɗanda suke da ɗan murya na 'yan baka da waɗanda suke editoci ma na labarai su sani cewa suna da nauyi a kansu na abin da zai je kunnuwan al'umma. A Kano akwai Sheikh Fatihullah Gulan, Allah ya gafarta masa. Baba, da kai muka je Abuja, muka je kwamitin limamai na Abuja, aka ba mu littafi.
babban Masallaci.
Babban masallaci ko na Fuad Lababidi.
Haka ne.
Aka ba mu littafi, daga cikin littafin har da littafin Sheikh Fatihullah Gulan da ya rubuta akan daraja da kima Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan mu daga Abuja da kwana 2, Sheikh Fatihullah ya rasu. Wallahi a Kano na ji wani gidan rediyo an ce wai ɗan tsatsauran ra'ayin addini. Kasa ina suka samu wannan labarin?
Daga ƙasar waje.
Saboda daga Jaridun Waje an ce ɗan tsatsauran ra'ayin addini.
Waje. Kila ma na Yahuda.
Eh, su ma kawai suka ɗauka suka fasara a haka.
Copy and paste.
Wallahi sai da na kusa ne hawaye. Yau idan a Kano za a yi labari, mutum ne zai rubuta maka cewa wai Isra'ila tana yaƙi da Hamas. Da Hamas Isra'ila ke yaƙi ko kuma da Falasɗinawa? Ka gane? To.
Abin da yake ɗaga min hankali kullum shine, ga dai shekarun na ba su yi yawa ba, amma wallahi in na cire hula ta ba sai ka tausaya min.
Furfura ta fara fitowa.
Wallahi ta fa feshi ma take, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ranar na je na tsaya a madubi kawai na ga wani a gemu. Da na je aski Na ce duba ka gani ko akwai yadda za a yi, ko ba gaskiya ba?
Abin ya zo.
Akwai wahala.
Me ya jawo haka? Wallahi tallahi in ka dubi matasan mutukun da suke ɓangaren aikin jarida, kamar yadda ka fara cewa an yi taɓa rawa ita mafi sawu, gaskiyar magana yanzu ba aikin jarida ake ba, ana dai yin aiki ne kamar dan dole ake yi. Kaga da duk cikin ku kowa zai ce in ya tafi CTV kamar ya je gida yake ji, in ya tafi Radio Kano kamar ya je gida, sai lokacin da aka gan shi. To yanzu wai dan jarida ne yake da lokacin tashi. Kanka ankara ai na haɗa labarai na tashi, kuma kai magana yaro ya dube ka, wanda kila shekararsa nawa, ya je kawai ya yi jami'a shekara 4 ya fito, shikenan sai shi zai karanta maka ai Aratab na Fafar ya ce, ko kuma Karl Marx ya ce, ko kuma Karl Marx shi zai gaya maka abin da zaka faɗa a Kano. Ɓangaren nan kenan. Sai kuma ɓangaren 'yan siyasa. Bari in faro da kanta gwamnatin, ba don kama suna ba kyau ba, da sai na ambaci sunan waɗansu marasa kwanyan yara waɗanda aka ɗau babura aka ba su, kuma sun ci mutuncin mutane a kafafen yaɗa labarai. Idan gwamnati ta daina goya musu baya, ta daina musu tafi, ta daina, ai yau kwabo in aka ɗauka aka saya wa ɗan sojan baka mashin da kuɗi na a ciki. Zaman da muka yi a nan, ai da muna amfani da intanet muke aiki, akwai haraji, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Na biya haraji, an ɗau kuɗi na an siya wa ɗan baka mashin. Gobe ni ma in ina so in yi suna, me ya kamata? In zama ɗan baka. Dama yanzu zama ɗan bakan ba wahala, kawai kafe kyamarar ka za ka yi, ka kira wanda kake ganin cewa shine babban ɗan adawa, ka zazzage shi duk girmansa duk darajarsa.
Tamkar ba doka a ƙasa.
Yau a Kano, Ali Bello, idan na ga mutum da rawani na girma da alkyabba ta alfarma, wallahi sai in riƙa tausayi, in ce wannan yanzu ba ta da daraja a garin nan. Wallahi kowane yaro ɗan shekara 18 ko 15 da bai san menene kima sarauta ba, wai yau shi zai shari'a akan sarauta, ko shi zai ba da fatawa akan sarauta, ko shi zai ba da fatawa akan siyasa. To magana gaskiya Baliru, ɓangare biyan gwamnati tunda ta taso da wannan maganar, Comrade Ibrahim Waiya yana da abubuwa da yawa waɗanda ake ƙoƙarin shafa masa kashin kaji na cewa yana kaza, yana kaza, yana kaza, amma a wannan ɓangaren ya ɗauko abin da duk wani mai hankali wallahi ya san cewa taimakon jihar Kano da kuma taimakon arewacin Najeriya yake yi, saboda wasu jihohin sun fara koya, kamar jihar Jigawa sun fara koyan wannan sojojin bakan, jihar Katsina sun fara koyan wannan sojojin bakan. To idan aka yi tsayuwar daka a Kano, ya zama cewa duk wani ɗan baka, in dai baka da hikima da za ka fito kai magana cikin lalima, ka dafa mutum da ruwan jikinsa cikin natsuwa, to ya zama cewa baka da abinci a harkar siyasa. Akwai wani wanda yake gaya min, ya ce mahaifinsa ya ce masa in ka kuskura ka saurari Shekarau sai na tsine maka.
Sai zafi.
So abin da ya sa shine Malam Ibrahim Shekarau yana da baki, in yayi magana zai ja hankali, ai ba zagi yake ba.
zai ja hankalin mutum.
To duk wanda yake so ya zama sojan baka ya je ya koyi magana, ba sai ka ambaci wani ka zage shi ba. In aka samu kalma ɗaya, wagai rahob masu baki da kunu kaza, duka fa kullum abin da ake kenan, a ambaci manyan mutane a zaga. Yau ɗin nan wallahi idan muka yi wasa da muka zauna a nan wurin nan ko, wallahi in kai wasa idan suka ji mu can bayan isha'i, sai kaga wani ya kafa kamara ya ce, "Baba Bello, muna ganin mutuncinka, amma mun lura kamar an turo ka ne ka hana mu cin abinci, kila ka je Abuja."
Yanzu waye bis shekara 11, 14 ana cewa baba mai gilashin roba.
Magana gaskiya kenan. Ka gani ko?
Man an taɓa hanawa a ce a daina, ai an san wa cikin gari.
Ai kamata yayi ai a ce yau shi Comrade Ibrahim Waiya, tunda shi ne kwamishina kuma shi ya ɗauko wannan gabarar, wallahi kamar yanzu wannan takardar da na riko matsaya ce ta tashar Muhasa akan cewa tashar Muhasa na goyon bayan wannan ƙuduri 100%. Mu dama kamar yadda Baba Haliru shine shugaban sashen siyasa, ba ma shirin siyasa na kai tsaye, kuma ko nawa za ka biya, ko nawa za ka biya ka zo Muhasa ka ci mutuncin wani, ba za a karɓa ba. To muna so sauran gidajen rediyo su san da wannan, amma kuma gwamnati ta san cewa Muhasa tana yi. Tunda muka yi tsaya yau gashi abin nan da muke yi, idan a gwamnati ne nawa ya kamata a biya mu, amma a kyauta muka zauna muke wannan abin. To gwamnati in akwai abin da za a yi kuma wadda za a ba wa kafafen yada labarai, sai a saka Muhasa a ciki.
Da mun da muna yan leke-leke ma ba mu isa mai magana da muke.
To ka gani yawa.
To Muhammad
Mai wannan yake ko yan karɓa karɓa ko Ba yan karɓa karɓa, ba yan leke-leke, saboda haka za ka iya baje kolin ka yadda
yan karɓa karɓe.
Kwarai kuwa, gaba ana kawo mutum
Bari mu waiwayi Sidi.
Ka yi edita na mujallar Hotline, Wadda mujallar Hotline sai da ta zamana.
Mujallu, gaskiya.
To masha Allah, ina ganin mun zo gabar da za mu yi dan tsahirta a mu dan numfasa, saboda mun zo mu tafi hutun rabin lokaci. In mun dawo, tambayar da ne niyyar zan yi wa Sidi sai a jita, sannan kuma mu ji amsar da zai bamu. Bari mu koma ga Khalifa Abubakar Ɗanladi Umar.
Ilimi gishirin rayuwa. Gishiri ne ko sukarin rayuwa. To kai kunu ko koko ba zai taɓa shayuwa ba in ba sa ba za ka ji daɗinsa ba. An ji zai sha amma ba za ka ji daɗinsa ba. Haka gishiri, miya ba za ta yi daɗi ba in ba zuwa mata ba. To haka kai ma za ka zama garau garau.
Ku kasance da shirin Ilimi Gishirin Rayuwa daga Muhasa TV. Yana zuwar muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe, sannan maimaicinsa ya zo da ƙarfe 2 na rana a duk ranar Laraba, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku kasance da Muhasa TV, da Hausa muke magana.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirin Ina Muka Dosa, shirin Muhasa Rediyo da Talabijin da kan zo muku da batutuwa daban-daban da ake baje kolin su a taza da tsifar su domin sanin ina a za a dosa ɗin, kamar da sunan shirin yake. Yau kuma muna tattauna wani sabon yunkuri da ma'aikatar labarai ta jihar Kano ta yi haɗin gwiwa da hukumar sa ido akan gidajen talabijin da rediyo ta ƙasa, wato NBC shiyar Arewa maso Yamma, da kuma mu kanmu, wato ma'aikatan kafafen labarai rediyo da talabijin da muke shirya kuma gabatar da al'amuran siyasa, da su kansu 'yan uwan aikin namu masu shigowa gidajen rediyo su ba da gudunmuwa a shirye-shiryen siyasa, da sauran masu ruwa da tsaki da aka yi na yini biyu domin tabbatar da cewa Kano ta sake farfado da tsari na yin magana da ta dace, na aika da saƙon da zai amfani al'umma maimakon harigido da harbatamati da ake shiga a yi da sunan a shirin siyasa. Mun tafi hutun rabin lokaci, lokacin da nake so in tambayi Sidi, wato Hamisu Isa Sharifai, cewa a matsayinsa na wanda ya editan mujallar Hotline, wadda kamar da sunanta ya nuna Hotline, wato zazzafar mujalla ce wadda wanda ya kafa ta, Hassan Sani Kwantagora, Allah kara masa lafiya, ba mutum ne mai jin tsoro ba, wato jarumi ne wanda babban muradin wannan mujalla ina gani shine kare Arewa da mutuncinta da matsayinta da martabarta da kimarta, musulunci da kasuwancinta da al'adunta kyawawa da sauran al'amura. To a wannan lokaci ku babban abin da kuka sa a gaba kenan.
Gaskiya ne.
To yaya bazuwar gidajen rediyo talabijin sababbi a yanzu, kana ganin yayi daidai da irin wannan manufa?
Wato Alhaji Haluru, kamar yadda shi ya faɗa ɗazu cikin Awal ya faɗa ɗazu cikin bayaninsa, da ya shafa ya ga furfura a nan.
Awal. Yawwa.
Haka wata ran a Hotline kawai in duba sai na ga gaban nan ina ya zama fari tas.
Kamar ka kai niƙa ka dawo.
Wallahi tallahi. To jidali ne shi ɗan jarida, musamman a ofishin nan editorial room, in kana neman inda jidali yake ka je nan wajen. Ɗan jarida mafi yawa mai ra'ayi ne da so ike lalle a ji shi abin da yake tafa da shi. To idan ya yi rubutu ka ce za ka gyara, to ba ka da abokin gaba kamar sa.
To fa.
Da yawa masu ɗauko rahoto su kawo maka da masu rubuta ra'ayi, staff writers, wato kana da matsala da su. Sai ka gama gyarawa kaf, ka yi editing, ka gama clean copy, za ka tafi press, wallahi sai a zare wadda ka gyara din, sai a mai da wadda ya Eh, yadda wannan opinion din nasa.
Wadda ta ainihin.
Kuma idan jarida ta fita, ba ruwan mutane da shi.
Tunda kai ka sa hannu.
Kai editor, Kai publisher ku ne a cikin jidali, kuma kai ne za ka riƙa jin kunyan mutanen da aka yi wa abin, kuma ga jin takaici saƙon da kuke so ku gabatar ba shi ba ne, an kai gurɓataccen saƙo. To wannan ɗaya daga cikin matsala kenan na cikin gida. Amma wato su masu aikin jarida sau da yawa za ka ga abin da suke so su faɗa ɗin a editorial level, wato a can sama inda ake sa tushen aiki.
Wato a matsayin ra'ayin ita wannan gidan jarida.
Wannan gida. Sau da yawa za ka ga daga ciki su yara da suke wannan aikin, kamar da yake yi a yanzu, su kuma abin da suke gani a nasu matakin daban yake.
Akwai rashin fahimta.
Akwai saɓani.
Saɓanin fahimta.
Eh, to ko kuma su kuma hukuma ku suke kallo, saboda duk abin da aka yi cewa za a yi sa ku kuka sa su. Su kuma a kan lokaci kaga akwai case ɗin Bala Usman.
Marigayi.
Allah ji kansa. Aka biya, ya samu yaronsa bai da lafiya, ya tafi Turai, abin nan da sauransu. Wani yaro ya je ya samu labarinsa, ya zo kawai ya je ya rubuta ra'ayinsa da sauransu, ya zo ya cusa, ni ban ma sani ba.
A cikin hotline.
Wallahi tallahi, sai da labarin ya fita. Ga Bala Usman abokin Hassan ne, mutuminsa ne.
Yan gwagwarmaya tare na Arewa.
Eh, kuma muna tare da su. Ni kullum AB fa nake hira daga Kaduna, kullum na tashi daga jarida wallahi.
Ya ka zo Zaria Samaru.
Sai in kai ƙarfe 1 na dare sannan in koma.
Ana zaman lafiya.
Muna ana ta Eh, to sai kaga an haɗa mu rigima da wannan kotu aka tafi.
Ba sungume a lokacin.
Shine case ɗinmu na farko a kotu kafin Plateau State Government su masu su kai mu kotu akan wani saɓani da aka ɗan samu kaɗan na canjin suna da aka yi slipping. To ina nuna maka shi magana a jarida, idan magana ta fito in gaskiya ce baka da matsala duk zafinta. Amma in ta kasance ba gaskiya ba ce, ba za ka iya tabbatar da abin nan haka yake ba, to kana da matsala a ciki. In jarida bugawa ce, ka yi libel. In kuma na rediyo ne ko talabijin, to ka yi An yi sedition.
An yi sedition.
To da yawa a ƙasa yara ba gane wannan abin suke ba, garin azarbaɓi. Ka san shi yaro kullum gani yake jarinta yake so, yana son ya suna a wajensa aka fara jin abu kaza, baya kallon haɗarin abin da zai taho da shi.
A ce a gurinsa aka fara
Allah, lokacin da a nan Rediyo Kano da wajen 1974 73 muna labarin nan, an taɓa fitar da wani labari da aka ce an yi girgizar ƙasa a Kano. Allah ji kan maza, gwamna ya ta riƙa danna manya-manya kaza kazan ka aka girgiza. To yanzu shi gidan rediyo irin wannan da gidan talabijin, su matsalolinsu ba irin wannan ba ne. Matsalolinsu shine kamar irin wannan abin da aka kawo sabo na kaga da gidajen rediyo da talabijin ba su mai da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su zama su ne a kan gaba ba. Daga baya aka shigo da wannan saboda ana son a wa mutane yaudara. Har ko labari za a samu wanda zai sa mutane su tunani, su kuma nazari, su kuma fahimci cewa ga inda shugabanninsu suka dosa, ga kuma inda duniya ta dosa. To sai aka zo aka shigo da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, suka shigo suka gurɓata wannan yanayi. Yanzu ba ma labarin ake nema ba, entertainment ɗin ake kallo. Ana cikin labarai sai an kiɗa, ana cikin hotuna a cire a sa, duk abin da za ka yi sai an sa kiɗa, an yi mai an haɗa. Saboda haka ana yaudarar da mutane. To yara sun fi son irin wannan abin, haka suke yi. Yanzu shigowar irin waɗannan 'yan ya sunansu?
Sojojin baka.
Sojojin baka.
Su kuma gani suke aikin jaridan nan tunda sun iya magana shikenan za su zo.
Iri ɗaya ne.
Iri ɗaya ne, ba su san abin da yake baya ba. Kaga wallahi a bayar nan sai da na bi tarihin jarida kusan na shekara wajen 3,000 ne ko 4,000 tun Roman Empire da in a way.
Daular Rome.
Daular Roma da sauran. Sai da na zo na duba duk tarihin jaridun Najeriya, yadda aka faro da yadda aka wancan. To wanda yake da wannan abun, kaga in ka zo yin magana sai ka ciza, sai ka ɗan tuna waɗannan abubuwan, kada ka zo ka yi wata katobara da za ta ɓata maka suna ko kuma ta nuna ka kai baka ma koya aikin nan a karance ba, banda ma za cewa practically a zahiri kana yin sa yau da gobe. To.
Kuma kana da wani abu a baya na ilimi da ladabi wanda sai ka bi shi za ka yi. To amma yanzu sai aka zo aka shigo da mutane ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, kawai gani suke ga Halliru a talabijin yana haska yana magana da Hausa, sai su ɗauka kawai haka.
Rana ɗaya na fara.
Ɗaya ake irin wannan abu. To wannan shine bambancin da mu da muke a wancan karan Yanzu nan yau ɗin nan da jiya mun zauna da Professor Da'u Aliyu, sai ya ga Rana first edition, February 1988, ni ne na interview da Shata, sannan na rubuta akan waɗansu abubuwa.
da na yanzu.
Wallahi tallahi da ya duba, da ya fara karanta shi, da Allah za ka ban zan tafi da wannan.
Yana so saboda daɗin da ya ji.
Wallahi da ka san littafi haka muke yin aikin a lokaci.
Malam Bello Sani Galadanci.
Na'am.
An ce wai a rashin hukunta masu shiga gidan rediyo su yi magana da kuma gidajen rediyon da suke ba su dama su yi magana da suke jawo ɓatanci yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wannan abu ya ci gaba. Haka ne?
Ana ga haka ne mana. Ita ma gwamnati in ka lura ai akwai waɗansu abubuwa ne da nake lura da su. Idan aka ce yau Allah ya sa kai shugaba ne ko na iyali ko na wani wuri ko wata ma'aikata ko hukuma, to 'ya'yan nan naka sai ka tafi da su bisa tafarkin adalci da lumana da zaman lafiya. Kamar yanzu kamar a Kano muna da gidajen rediyo sun doshi 30. Ni ina ba gwamnatin Kano shawara, na san akwai harkar kuɗi, to amma ko nawa za ka kashe a harkar faɗakarwa da yaɗa labarai da kafofin yaɗa labaran nan ba ta nan ne talaka zai ji manufofin gwamnati, ke kuma gwamnati in an samu sakamako ki ji koki-kokin jama'a da kike mulki ba.
Sosai.
To irin waɗannan abubuwa duk sanda gwamnati za ta yi wani furci ko sanarwa ko wani gagarumin aiki, a ce mai girma gwamna ne ko wani babban mai mukami ko wani bako zai zo, to kakkaɗan ya fito gidajen rediyon nan kowa a yi da shi. Kai idan ma ta kama duk 30 ɗin nan kowa ya zo ya jona ya zuki abin da zai zuka, wanda za a biya a biya, wannan ala kore ne a je ala san barka mun gode. A yanzu gwamna zai je unguwa ne ko ya ba da wata sanarwa ka ce Rediyo Kano za a biya, ai kaga ba za a biya ba. NTA Kano ma in dai ba wanda za a yi dan special report ba ne, in dai public enlightenment ya zuwa network engagement na gwamna, ai kyauta ne, public service ne. To haka ma irin su Pyramid duk gwamnati ne. To kamar Express, kamar Freedom, kamar Muhasa, kamar su wannan Premier, su Liberty, kaga sai ka dan tsakura musu wani abu saboda suna buƙatar ba ma biyan albashi ba.
Premier.
A ƙasar nan dai ba wuta, so akwai maganar diesel da shauransu. Dan wannan abun kuma nakan ji suna yawan koke-koke sau da yawa in aka yi wani abu na irin ko ta kwana ɗin nan za su yi gwamnati bill, amma sai shekara ta kusan kewayowa Ba za a biya ba.
Ba a biya ba.
To kaga ke kanki gwamnati irin wannan abu ma mai laifi ne ke tare da ke.
To.
'Ya'yan nan su zama duk 'ya'yanki ne, ba wani ɗan lele, ba ɗan mowa, ba ɗan bora, kowa a yi masa adalci.
Ba ɗan mowa, ba ɗan bora.
Kuma kamar yadda Sharif ke faɗa, wata magana da Malam Awali ya faɗa da zalir na ji daɗin ta, akwai buƙatar yaran nan masu zafin kai, ba daga university ba ko daga gangaren suka fito. To Halaru, kai ka san abin da ake kira house clinic, Malam Abdulkarim ya sani, Hamisu ya sani. A riƙa daurewa in dai har Aisha Sule general manager da ita da Halima Djimrao da kai da su Malam Awalin za mu riƙa ganin ku kullum da safe da ku muke karya ana ina kwana. To ban ga dalilin da a ɗakin labarai da ɗakin shirye-shiryen siyasa ba za a riƙa yin house clinic ba kullum. House clinic ɗin nan shine za a baje ta. Kai Awali, jiya na ji kana cewa dokta wane ne? To dokta menene? Doktan da aka yi kujera ƙwaya takwas nan a Sabon Gari har yau ba a san ma inda university din take ba, za ka ce masa dokta. Ka faɗa abin da ya faɗa, ɗan kasuwa ne shi mai zai wa mazaɓarsa, sai ka ji ana doktawa ne, ba fa wani dokta fa fige ne.
Wato aikin jarida yadda ya kamata.
A irin dokta ana ne je kana yi ka an kana so guda 20 yanzu a Sabon Gari nan da awa
To Malam Bello, mun baka
To duk irin wa'annan abubuwan yaro in yan kawo ka cire daidai ne. A riƙa kuma gyara.
Mun baka Kamar yadda na ce, shi dama Awwal ɗalibi ne, zai so a ta wannan lecture, to amma saboda ba mu da lokaci dole a haƙura mu waiwayi masu sauraro.
Mu ku riƙa gayyata mu wannan house clinic. Za mu iya zuwa muna kuma ba sai an biya mu ba.
Insha Allah, insha Allah. To insha Allah, kafin mu ci mu cinye mu kadai, Malam Awal Suleiman, sai a sanar da masu sauraro lambar waya da za su bugo domin su ba da gudunmawa cikin wannan tattauna da muka yi.
To masu kallo da sauraro, sai ku kira 09122223000.
Wato 09122223000 ita ce lambar da za ku shigo cikin shirin Ina Muka Dosa. Ga mai kira na farko.
To bismillah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, barkan ku da warhaka, da fatan kun yi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kai tsaye kuna tare da Shagon Nura Hassan Batu garkuwa an ce Abuja Loba bai daga taɓa 'yan amanar Mahasa.
To Loba boy, muna jin ka.
To baba, duka na bi akan tambayin da ake. Dan abin da na ɗan haska kaɗan ne baba. Akan mutum wanda suke shiga ƙasar yaɗa labarai suke wanda ya gaya wancan abin da ya ga dama, wannan ma ya faɗi abin da ya ga dama. To a na ɓangaren baba, gaskiya ba na ganin laifin 'yan jarida.
To.
Dalilin kuwa shine kaga kamar mutum ne a kasuwa ya zo ya baje hajarsa zai saida, bai san kalan mutumin da zai zo ya siya ba. Ko kuma 'yan jarida idan dai har ba da wannan ba, wasu ba sa samu yadda za su biya ma'aikatan su kuma yadda za su zuba mai a abinsu ba. To inda nake ganin laifin shugabanni ne gaskiya, saboda me su suna sanar sun san wanda yake turo ke zai gaya musu, su ma su tura wakilin su. To kaga ranar tafiya ba a fatan guda ranar tafiya.
Haka ne.
Dan duk wanda ya mutu yana irin wannan abu, to dama tabbas ya san duk wanda ya haifi ɗa mara ido, to dama ya san ba zai samu ɗa mai ido ba. To duk wannan abubuwan da yake faruwa, gaskiya ni a gani na ne laifin shugaban ne. Duk wannan abu da yake zuwa yake dawowa, ba na ganin laifin ɗan jarida, suna iya bakin ƙoƙarin su da Allah ya saka musu da alheri.
To mun gode Loba boy, saboda lokaci. Mun gode, Allah saka da alheri. Ana tare da shirin Ina Muka Dosa na Muhasa Rediyo da Talabijin, ko muna gabar da muke karɓar ra'ayoyinku ku ba da gudunmawa cikin wannan shiri da tattauna da muka yi, yunkurin da aka yi a jihar Kano na tsaftace harshe. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da muke magana?
Wato Malam Basi ne tafi da garin Kunya.
To Malam Basi, muna jin ka.
Ni da an baba aiki nake, wallahi duk wannan abu balahirar da take faruwa ga nake kamar daman gwamnati ce bata samu baki ba ko kuma ce ba ta yan dace da wayannan mutane ba. Amma fa daman can baya ma an taɓa irin wannan daga baki, saboda in aka ci baki ma za ga an kama mutane an ɗaure su. Ita da wannan gwamnati sai kamar ta ɗan ci abin ne, ba ta nuna damuwarta ba. Amma ni yanzu inda zan gode Allah da yake ita gwamnatin ta fito da kuma kun kafafen yaɗa labaran, gaskiya ma haka na ce dole a jinjina mata a nan, saboda ni ina ji wallahi duk wannan shirye-shiryen na siyasa, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma na ma haka rediyo wallahi ina sauraron sa.
Mun gode.
Duk abin da ya ina tun ba za a faɗi wani abu da yin saba ka'ida ba. To Allah Ubangiji ya kawo mana gyara, su kuma wanda aka yi domin su Allah ya sa su gyara ɗin, kowa ya zauna a matsayin su ya san abin da zai faɗa in ya kira waya ko in ya zo gidan rediyon nan zai kira. Ya san abin da zai faɗa dan Allah da Malam Basi ne da shi da garin Kunya.
To mun gode Malam Basi. Kunya, karamar hukumar Minjibir. Mun gode sosai da wannan gudunmawa taka a cikin shirin Ina Muka Dosa na wannan yammaci. Na'am. Salamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabiu. Rabiu Sharif, ahlan wa sahlan, muna jin ka.
Wannan shirin naku yana da kyau, ya faɗakar da mutane.
To masha Allah.
Yawa, abin da nake so a nan guda ɗaya shi ne ya kamata a dinga yin adalci, ita gwamnati ta dinga balansin kan magana da kuma su 'yan siyasar duka. Yawa, saboda wasu 'yan siyasa in ba kuma ta ba, a baya an yi wasu 'yan siyasa 'yan sojojin bakan da suke zuwa sai su yi magana, su ce irin magana da suke so shi za a sa musu. Akwai wanda aka sa wa magana nan irin ta da aka yi aka sa masa, ƙarshe sai da ita gidan kuɗi. To amma ni abin da nake so a nan, kowa a dinga yin balancing. Sai a gwamnatin baya an fito an farfaɗa musu wasu maganganu da iyalansu da waye duk an sa su a wasu abubuwa, amma ba su san mataki ba, ba su wani abu ba. Amma yanzu an zo an yi wasu maganganu, akwai wanda ba aka je har gidansa a wannan gwamnatin aka je aka ɗauko shi dan yayi wata magana. To amma ba wannan ba, mu dai muna neman adalci gaba ɗaya. Dan Allah dan Allah a yi adalci da editocin gidajen rediyo da shugabannin gidajen rediyo, suna a musu adalci. Suna akwai abubuwan ba a san da ake yin wannan abubuwan ba.
Haka ne. To mu
Dan haka dan Allah dan Allah ita gwamnati ta duba, ta duba.
To mun gode.
Duba rayuwa yake, ta dinga duba kuma ita ma ta daina turowa. Sai a ce wane je ka turo saboda gwamnatin su ne, sai kai Ko bai kamata ba. Kowace gwamnatin ta zo sai ta dinga yin abu na ta na kashin kanta.
To mun gode saboda lokaci.
Faɗa ba an je an kama ta. Kai ma zuwa za a fito da kai ba.
To mun gode saboda lokaci.
To ya kamata. To na gode, Allah saka ya
To amin. To mun gode sosai da wannan gudunmawa da kuke ta bayarwa a cikin shirin naku na Ina Muka Dosa na rediyo da talabijin na Muhasa, wanda muke ƙoƙarin baje kolin al'amura. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To baba, ina muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske, kai da abokan aikin ka.
To masha Allah.
Suna na Sabi Gina, ina kiran ka daga cikin Mutuna Kuwait.
To man Sabi, ga kai a cikin shirin Ina Muka Dosa.
To alhamdulillah baba, na daɗe ina ɗan bibiyan wannan shiri tun da kuka ɗan fara sha wannan gidan TV na mai albarka. To gaskiya ana kaɗantar da mutane, kuma baba ni ɗan tsokacin da zan yi. Gaskiya duk wanda ƙirƙiro da wannan abin, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Na'am.
Dan baba, duk mutumin da ya san dama mutunci, ai ba za ka zo ka ci saboda ana siyasa, ka zo ka ci zarafin mutum saboda Allah, ka ci mutuncin wannan, ka ci mutuncin wannan. Wai ai saboda kundin tsarin mulkin wani ya ba ka ci mutuncin mutane. Ai in dai mutum babu mutum, in dai mutum dan mutunci ne, wallahi tallahi babu, ko ban taɓa ganin ka ba zan fito gidan rediyo ko kuma haka a waya haka kawai zan bugo wayan nan idan da ce muku mutunci ba. In dai na ce muku mutunci, to dama tun dama ban san mutuncin iyayena ba, kuma ni kaina ban san mutuncin kaina ba.
Haka ne.
Yawa, saboda haka ai siyasa ba hauka ba ce ba. Dan kana siyasa yi kenan kawai, yi kenan ka fito kawai ka ci mutuncin wannan, ka ci mutuncin wancan.
Gaskiya ne.
To ni gaskiya ni kaina ina goyon bayan wannan abu. Kuma duk wannan kirkiro wannan abu, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, ko kuma da kuke wayar mana da kai. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ai tarbiyya ce shi wannan abin da aka ba da.
Haka ne.
Mutumin da ya tarbiyyanci babu, wallahi ba zai ci mutuncin mutum ba.
Haka ne.
Da fatan za ku tashi lafiya, Allah kai kowa gida lafiya a cikin.
To amin. Malam Sabi Bina daga unguwar Tudun Murtala Kuwait da taka gudunmuwar a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa, a wannan zarafi da muke tattaunawa na ƙoƙarin tsaftace harshe a kalaman da muke yi a kafafen yaɗa labarai, musamman gidajen rediyo da talabijin a jihar Kano, domin Kano ta sake amsa sunanta a matsayin gari wanda yake mutunta al'umma daga ko'ina suka zo, kuma yake kare martaba kowane irin mutum, komai girmansa komai kankantarsa, a tsarin tafiyar da lamuran yau da kullum. Na gana ɗan takaitaccen lokacin da ya rage mana. Malam Muhammad Awal, kana ganin horar da ma'aikata a gida da waje zai ƙara taimakawa wajen tabbatar da cewa mun bi sau da kafa irin tsarin aikin jarida, ba za mu bar kowa ya shigo ya magana ta ci barkatai ba?
Idan 'yan jaridan suna so na zamani, in suna so kuma suna yin aikin dan aikin ne, ba wai dan dole ba ne. Dan ni shawarar da zan bayar shine, gaskiyar magana, dukansu da dama daga cikinsu 'yan uwana ne matasa, duk da ni dattijo ne cikin matasa.
Dattijon matasa.
Yawwa, shekarun na sun fara ja.
Matsakaicin dattijo.
Yawwa, matsakaicin dattijo ne. Gaskiyar magana shine, wallahi duk wanda yake aikin nan dan dole, wallahi ya bashi, saboda hatsarin da ake jefa musamman yankinmu na arewa a ciki. Wallahi baba, na yi wannan aikin ba a Kano na fara ba. Ranar ka faɗa, na yi aiki a kafar yada labaran da take da ƙasa baki ɗaya.
Haka ne.
Ina magana da rahoto rahota rahota wakili masu aiko da rahotanni daga jiha 36 da Abuja 37 a ƙasar nan.
masu aiko da
Amma wallahi tallahi da na zo Kano sai na ga cewa waɗancan yanzu a kudu yanzu ne suke aikin jarida da niyya domin kare martabar yankinsu, addininsu da abin da suke so. Amma wallahi mu a arewa yanzu kuɗi ake nema. Kowa so yake a ƙarshe kawai wani ya ɗauke shi ya bashi SA Media, ka je kawai kai ta bambaɗanci. To in suna so, horo zai yi aiki, amma in ba sa so, wallahi ko cikin littafi za ka buɗe kai cakin da mutum, wallahi ba zai iya ba. Shi yasa na ce in ba sa son aikin nan, dan Allah kawai su je su nemi wani aikin. Dama ai shi yasa a aikin jarida akwai ɓangarori da yawa. Akwai ɓangaren talla, akwai ɓangaren wayar da kai, akwai ɓangaren abin da zaka je na mutum ya baka wani aiki ka riƙa gaya wa mutane martaba da falalarsa. To kawai ka fito a matsayinka, ka fito a mutum, kar ka ringa fakewa a matsayinka wai kai dan jarida ne ka riƙa soka sa rai a cikin labari. Saboda kamar yadda yau ku lokacin da kamar yadda shi Alabel yake cewa house clinic ɗin nan, da misalan da ya bayar na cewa an ce wai an yi girgizan ƙasa a Kano a wancan lokacin, gamna ya fito. To yanzu wallahi su 'yan jarida yanzu ba abin da za su ji. A nan jihar Kano ne fa wani ya zo ya ƙarya fa ya ce wai ya je nan a wurin 'yan kaba wai sun ga takun kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai a Kano aka rasa 'yan jaridar za su fito su yi labari mai ɗaukar hankali.
A ƙarshe ma sai nuna aka yi wai ai aban magana saboda wanda bai ji ma kar ya ji. Inda ana magana cewa ka kwakula, ka kwakula ne, ka bankaɗo abin da aka rufe, ko ba gaskiya ba? Gwamnati ta zama tana shakkaka, duk wani mai aikata laifi ya zama yana shakkaka. To yau ɗan jarida matashi ya zama abokin gwamnati, ko ba gaskiya ba? Yau shine ofishin wannan, gata shine ofishin wannan. In gaskiya ta zo a faɗe ta. To amma magana gaskiya baba, in suna so za su ɗauki wannan darasi, amma in ba sa so, ko shekara nawa za a ana darasi ba su ɗauka ba. Da haka ina fata Allah ya sa su so.
Masha Allah. To mun gode sosai da wannan gudunmawa, kusan ita karkarewa ta wannan shiri daga matashi na matasa. Duk da dai tuni a ce ya ga wani farin gashi wanda ya fara tsorata shi. Karka damu, mu ma tuntun suka fito, amma kuma ga mu nan alhamdulillah muna ci gaba da bada gudunmawa. Allah ya kara mana lafiya.
Haka aikin yake.
To a madadin abokan aikin na Muhammad Awal Suleiman, Hamisu Isa Sharifai da Malam Bello Sani Galadanci da jagoran shirin Abdulkarim Muhammad da shugaban wato jagoran gidan Hajiya Aisha ta da mataimakiyar Talimu Jumrau da kuma wanda ya asasa gidan ya kafa shi muka zo muna bada gudunmawa a cikin Muhammadu Baban Daidai a OFR OCM, Allah ya kara masa lafiya, da yan uwa abokan aiki ɓangaren talabijin da rediyo da suka tabbatar wannan shirya zo gare ku kai tsaye. Muna fatan za a kasance da mu a cikin sabon shirin Ina Muka Dosa.